Kai, ka gama kwanan ka sai ka biya kuɗin nan. Allah Qur'an wallahi.
Da kyau.
Kai.
Da kyau.
Kai, da kyau ɗin nan fa. Kai. Kai.
Da kyau.
To da kyau ɗin. Kai.
Da kyau.
Kar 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 ga ma duk abin da na fi shawo. Da kyau. Da kyau.
Ya da kyau.
Da kyau. Sai ba ka
Cesa. Da kyau. Manaja.
An kai daɗe.
Wane ne?
Gashi nan.
Da kyau. Shi ne wannan?
Kwarai kwa. Shi ne.
Malam, you are under arrest. Da kyau.
Da kyau.
Da kyau.
Ku daka masa akwa. Da kyau.
Kyau.
Yalla boy, wannan mutumin tun da sai ba abin da muka ci.
Ka ba su hannu mana.
Ya shayar da mu, ya ce da mu da kyau.
Kai, agogo. Karkara mu.
Za ka ga agogo. Sa hannunka.
Da kyau.
Sa ne. Dan damfara kawai. Dan kai To ran kai daɗe.
Za mu tafi da shi. Za mu yi bincike a kansa. Duk abin da binciken mai tabbatar mana za ka ci daga baya.
Godiya nake ranka daɗe.
To da shi.
Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau. Da kyau.
Ku dinga hankali.
Da kyau.
Kai, da kyau.
Da kyau.
Kuɗin mu ba.
Da kyau.
A albashin ku.
Da kyau.
Zan ku kore ku.
Da kyau.
Da kyau. Take nashi da kyau.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sai ka biya mu ko kuma yanzu in yi waya yan sanda su. Ya za ka fita ka zama wani mahaukacin ƙarya ne? Ko kuma in ma ɗan tsinannen duka.
Ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau.
Wannan mutumin da kake ganin sa a surgumin mahaukaci ne.
Waye kai da kake ba da shaida akan wannan mahaukaci ne? Ko kai ma kana cikin mutanen da suka zalunce?
Da kyau.
Ni ɗan sanda ne na farin kaya.
Da kyau.
Wannan mutumin da kake ganin sa birkitaccen mahaukaci ne.
Ciki. Da kyau.
Kuma wa'annan 'yan matan da suka zo da shi
Shiga.
suna yawo da shi ne, suna biyan buƙatar kansu.
Eh, ciki.
Suna yin sata.
Haka? Da kyau.
Haka ma akwai satar da suka Ni ne mutum da tura wa alhakin
Yawwa. Da kyau. Eh, shiga, shiga. Dan shiga.
Manaja.
Da kyau.
Wandala taka.
Shiga ciki, ciki. Ciki.
Da kai. Ka biyo ni.
Shiga da ciki. Ah, ba nan ba, nan ba. Shiga ciki cikin mota.
Ciki za ka shiga.
Shiga ciki. Da kyau. Yawwa. Shiga.
Da kyau. Kyau. Kasa, kasa, yi kasa da kanka. Da kyau.
Shiga. Eh.
Da kyau. Komai kace da kyau. In shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka gaya masa kyau, shi komansa da kyau.
Hajiya! Ki taimaka min sadaka saboda Allah ga Annabi.
Hanifa?
Kai dole muka rabu da mu da Allah, mu ma muna jin mutane mota cikin jajiya.
Me yake damun ki? Na ga kin zauna kin yi shiru. Ke da ya kamata yau muna cikin farin ciki, kakar mu ta yanke saka. Ba mu taɓa samun fa abin da muka samu yau ba fa.
Kwata-kwata farin cikin abin da muka samu ba shine a gabana ba. Babu abin da ke cike da zuciyata irin tunanin Tanimu. Wallahi tausayin halin da zai shiga nake yi.
Har yaushe kika haɗu da Tanimu da imanin shi zai shiga cikin zuciyarki? Mun cuci mutane ya fi mutum 1000, amma baki taɓa tausayin mutum ko da ƙwaya ɗaya ba sai wani Tanimu. Ya kamata mu canza tunani, ba zai yiwu yanzu ki sa ma ranki kina tausayin wani Tanimu ba.
Ba haka ba ne. Yana da bambanci da dubban jama'ar da muka cuta. Gani nai shi fa mahaukaci ne, bai san komai ba.
To, mahaukaci ne. To kar ki manta. Mahaukaci ne shi. Ba a shari'a da mahaukaci. Ko da an tashi an ce za a yi shari'a da mahaukaci, idan kotun ta riga ta gane ta tabbatar da cewa shi mahaukaci ne, barin shi za su yi. Don haka ba yi da wani amfani wannan tunanin da kike yi. Ni yanzu nan ba. Mun taɓa. Ba ban taɓa. Sai ke hajiya a ci gaba da yadda aka tsara.
Wane ne?
Mu ne.
Alhaji, kana ji? Kawai wani gaye na samu da zazzabga man ƙarfe. Ina shirye-shiryen in ɗage Legas, kawai waɗannan 'yan nana'un suka zo suka wani dakume mu.
Legas?
Ka san me ya faru da ni? Sata ne
Me kuma kake nema nan?
Kuma da ne sata shine wannan ƴaƴan Allah ba ɗin suka gani suka kama ni. Kuma na rantsi da Allah sata daga nan har garin Abuja sai na ji.
Alhaji.
Me kuma kake nema a
Dukkan su ƙananun ƙwari ne.
Kin ga da kuma sadaka dan Allah dan Annabi masu su tafi masu
Ni wata 'yar makociyarmu ne kawai na ɗan yi kawai shikenan.
A'a ba da Allah.
Allah wallahi to me.
Da kyau.
Ba kuma fara na
Komai kace da kyau.
Ni ɗan sanda ne
In shirye me kai.
Alhaji.
Ɗan sandan farin kaya?
Jiya ne ga ka da mutuncinka.
Kamar yadda ya gaya muku.
Kuma na ganka sun wani na ɗoka sun kaka na.
Ko komai ka gaya masa kyau. Shi ko.
Alhaji magana muke yi.
Da kyau, da kyau.
Duk ba ke kika jawo mutane ba. Inda a ce kin mun gudu ba mu Ya za a yi a kamo mu a kawo
Yaya mun yi magana ka ce Mun gaya maka gaya mana Da kake mana irin
Ki dala malama kar ki dame ni. Ki bani in ji da cikin halin bakin cikin da muke ciki. Kin zo kin ishe ni da magana, me kike so in miki yanzu? Ni ba ni na tsoma ki ba, ke kika tso kanki, ai ba invitation na baki ba.
Da kyau.
Faɗa miki ya za a yi ki abu ki ce ba zan faɗa ba.
Wa'annan fa musawan alazan fa ba sa san magana.
Ki dala ni ki ishe ni.
Kuma ba za ta iya yiwuwa ba da Allah ku rabu da shi kawai da Allah kowa ya watse kawai.
Duk ba ke kika ja mana ba. Ye ni da ma tuntuni ban goyi bayan shawaran ki ba. Yawwa ban goyi bayan shawaran ki ba. Ni tuntuni ni dama ba san wannan abin da
Muna gaya maka mun yawa kuma kuna ƙaro mana wasu. Wai ya kuke so mu yi da mutuwa za mu yi?
An dame ki. Sai me? Ki abin da zaki an dame ki.
Me kai aka kaka?
Kanki ake ji.
Da me ka zo mana?
Kanki ake ji.
Da me ka zo?
Kanki ake ji yawa na faɗa. Kin yi abu dole in faɗi gaskiya. Da kyau.
Kayan shanya. Barawo. An taɓa ɗebe min kayan shanya ta kake kayi wai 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 wai. Ta. Ai mun buɗe zan san raina.
Da kyau. Ba za ka je sa mana baki ba tunda ba za ka yi magana ba ka ce. Ba ba da shi ba.
Da kyau. Barawo kayan shanya ne.
Da kyau.
Rana ne amma Allah ya zan gama.
Kai lalata. Kai ka ce mana da kyau ɗin nan sai na faki.
Yes, woman police. Sergeant ya.
Sa, game da wannan mutumin ne. Har yanzu dai kalma ɗaya ke ta furtawa. Ina tunanin kamar yana da taɓin hankali ne.
Da kyau?
Haka yake ta furta da kyau, da kyau. Ban gane me yake nufi hakan ba.
Da kyau.
Wani lissafi kuma?
Da kyau. Ah, manaja.
Ai an gama.
Akwai alamomin tambaya a tattare da wannan mutum.
Yawa Alhaji.
A iya nazarin da na yi akan wannan mutum yana da matsalar rashin lafiya a kwakwalwarsa.
Wasu firgici-firgicin nan. Kuma baka gaya min me ke faruwa ba.
Iya ƙoƙarin da muke yi na bincike tsakanina da wannan woman police din.
Ni ina da duk yanda aka yi
Zai tabbatar mana da cewa idan ma yana da lafiya za mu sani, in ma ba shi da lafiya za mu sani.
Aljana ce.
An kai daɗe akwai matsala.
Ba damar in ce zan je shaƙatawa.
Maganar lafiya da lafiya da kake mutumin nan lafiyarsa kalau alkura. Ras yake salo ne kawai na 'yan damfara.
Idan na ce zan
Wallahi dan kai daɗe lafiyarsa.
Manaja, ba ka da tabbas na tabbatar maka.
Ya kamata ka je wurin malamai su je su bincika maka.
Abin da nake so ka sani shi ne ƙwaya ɗaya. A koda yaushe aikinmu ne na mu kare lafiyar al'umma, dukiyoyinsu, haƙƙinsu.
Zan je in samu
Dole wannan bawan Allah sai mun ɗauke shi mun kai shi asibiti.
Shi yasa na ga yanzu an daina yawon dare.
Mun tabbatar da ingancin ma wai shin kwakwalwarsa tana da lafiya ko ba ta da lafiya.
Shikenan mutum shari'a ba ta zo masa ba kawai shikenan sai da wani dalili.
Hakan ne ko ƙarya ne? Ha, menene amfanin asibiti? Dan a tabbatar da ingancin lafiya.
Ni fa ba na san irin wannan idan mun yi abu in ya wuce kawai ya wuce.
To mun kai shi muka tabbatar da ingancin lafiya shikenan. Za mu yi compiling ɗin report ɗinmu ne.
Kaga haƙuri. Me da
Mu tura shi kotu. Mu tura ku tafi. A'a, idan kuma hukuncin da ya kamata mu yi ne in ya tabbatar da cewa yana da lafiya, muka azabtar da shi ya faɗi cewa eh ina da lafiya, ya ga wahala ta yi wahala, kaga ya faɗa. Zai faɗi ga yanda kuɗi suka yi, ga ina za a je a same su.
Domin hukumar 'yan sanda
Kuma mu ba shi kaɗai muke so mu kama ba. Hatta waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan ainihin sace-sacen muna so mu ga mun tattaro su mun kawo su.
Da suka aikata.
Wannan 'yan sanda ce iyaka bincike ta yakansa. Nazari na yi dogon nazari Tunda na ce maka
kuma ta nema da kyau. Hukumar 'yan sanda ta ɗauki shi kariya da kuma samar masa lafiya.
zami tabbatar da yana da lafiya ko ba shi da Za ka iya dawowa za mu
Don kare ƙara fadawa hannun irin waɗannan fasagurbin mutane. Dole za mu kula da shi, za mu ba shi lafiya, za mu tabbatar da cewa ana Lura da shi ba nuna shi. Wannan shine abubuwan da muka zartar, kuma in Allah ya kai mu ranar Monday za ku tafi kotu. Wannan shine bayani.
Godiya muke, ranka ya daɗe.
Madalla.
Allah ya saka da kai. Wato da ana samun jami'an tsaro irin ka masu bin diddigin gaskiya, to da baka ji kace na ce a wajen al'umma da ba kukan da zaka ci.
Aikinmu ne a matsayinmu na 'yan sanda mu kare haƙƙin al'umma. Domin a matsayinmu na wanda muke jami'an tsaro, muna wa ƙasa aiki ne. Duk inda haƙƙin mutum yake dole mu diddigi don mu tabbatar da yana da gaskiya ko ba shi da shi. Saboda kan kana da gaskiya dole mu baka gaskiyarka, in baka da gaskiya dole doka ta hau kanka. Shi yasa muke cewa abu doka.
Da kyau.
Madalla.
Yawwa.
Hajiya! Hajiya!
Na'am!
Hajiya! Wallahi ita ce.
Wace ce?
Ita ce.
Wace ce?
Wallahi
Wace ce? Ni ban ga kowa ba a nan. Wace ce? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hajiya tana nan kuwa?
Alhaji.
Eh, tana ciki, tana ciki.
Inna lillahi wa
Yana tukuna yanzu.
Ban ga kowa ba shi yasa.
ASP kenan. Wannan shine sakamakon bincikenmu. Bincike ya nuna ya samu taɓin ƙwaƙwalwa sakamakon buguwa da ya yi.
To na gode likita.
Hajiya.
Ranka ya daɗe. Ba za fa ta taɓa sabuwa ba.
Ƙarya nake miki, Hajiya ba ta nan, ta tafi unguwa.
Na yi asarar naira miliyan 2 ba ji ba gani. Akwai fa matsala, ranka ya daɗe.
Tun ranar da zuwa gidan nan. Gaba ɗaya na shiga wani ne.
Ko so kake a ci zarafi na, a ci mutunci na, a kore ni haka kawai ban tunanin ba.
So nake dan samu lokaci. Ina son za mu zauna mu yi hira da ke, ina da batutuwa masu ƙarfi.
Manaja,
Kamar ya ina Hajiyar take?
ba maganar kuɗi ba ce ko maganar korarka daga aiki.
Na gaya miki ƙarya nake miki saboda in ba haka ne miki
Magana ce akan haƙƙi. Ko ku so kake in ɗauki takarda ne rubutu akan
ba za ki saurin fahimta ta.
Ban gane.
mutumin da ba shi da lafiya in tura ku kotu?
Abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki.
Wannan ba hujja ba ne.
Ni zuciya kika yi in biya wannan zan biya.
Sam ba zan yadda ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Ta ya za a yi a ce mutum mahaukaci a haɗa baki da shi a yi sata?
Ba ku na ji kwanan nan ma za ku yi anko ba, gaya min kuɗin ankon zan bayar da su.
Kamanta waɗanda suka aikata wannan satar suna da lafiya,
Kamar ya?
Haka.
ƙwaƙwalwarsu kar take. Shi kuwa ba cikakken lafiya ce da shi ba.
Maganar nan fa a buɗe take.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun yi amfani ne da shi don su biya bukatunsu.
Ni dai wallahi ban taɓa yin wannan abun ba tunda nake a rayuwata.
Kai, ASP,
Bai kamata a ce wai ka shigo ɗaki ba ka ce wai kana son yin magana da ni.
a matsa da dukan mutumin nan, a mai duka na gaske, ya yi bayanin yadda abin nan yake.
Yanda na ɗauke ka da girma haka. Bai kamata a ce ka zo min da wannan zancen ba.
Baba, ba zan kama mutum haka kawai in ci zalinsa ba, ba zai yi ba.
Wa alaikum salam. Duk lokacin da aljani kika ga ya shiga jikinki ko yana ƙoƙarin shiga jikinki, to riƙa karanta li'ilafi da Ayatul Kursi.
Domin ba zan aiwatar da zalunci akan mutumin da bai ci ba bai gani ba. Idan kana ganin cewa za ka iya yin shari'a da mahaukaci, to shikenan, ga fili ga mai doki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Hajiya, wallahi babu abin da ya shiga tsakanina da shi.
Kin ga dakata, na san halin shi.
Ranka ya daɗe, idan ta tabbata mutumin nan mahaukaci ne, ta ya za a samo asalin masu hankalin da suka zo suka yi min wannan aika-aika?
Kai kake mun share mana, ƙarya take yarinyar nan. Daga ba da magani sai kuma abin kina ji Jummai, abin da nake so da ke, kada ki saurin yanke hukunci.
Sana'ata kenan, bincike sana'ata ne.
Yi mun shiru. Yi mun shiru malam.
Waɗannan aninin da ka gani shekara ta 25 kafin saka su. Saboda haka yanzu ka zo kan magana tsayayya wacce za a yi ta.
Ko da yaushe na gaya miki in za ki tafi ki bar ɗakin ki, ki riƙa ƙoƙari kina kulle shi. Yaran maƙotan nan
Ina tabbatar maka da cewa in ka kwantar da hankalinka za mu binciko mu
da kike ganin su,
Ka cuce ni.
tabbatar da cewa mun kawo maka
dan Allah raba mu dan
Ka cuce ni.
mutanen da suka yi wannan al'amari.
Allah ki kawai ta yaran dan Allah dan annabi.
Ka cuce ni. Ka cuce ni. Ka ci amana ta. Ni ba zan iya zama da kai ba. Allah wadar halinka. Allah wadar halinka. Ka fice gaba da wurin ne, ban iya zama da kai ba. Ni ba zan iya zama da kai ba. Tafiya ta zan yi. Ni ba zan iya zama da kai ba.
Da kyau, take nashi da kyau, da kyau, komai kace da kyau, in shirme kai kyau, in wulaƙanci kai kyau, in hauka kai kyau, in ko cuta kai kyau, ko komai ka ga ya
Kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau!
Ka yi
masa kyau,
Da kyau!
mamakin gani na a daidai wannan lokaci da baka yi tsammani ba ko Alhaji?
shi komansa da kyau.
Hey! Da kyau! Da kyau!
Ko me yasa mutane suke guguwa ne akan al'amuran duniya?
Da kyau, da kyau, da kyau, da kyau, da kyau, da kyau.
Kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau! Kyau!
Ayin Allah so da ba zan wuce nan da yamma ba.
Alhaji, kai da ka kai dare.
Ke ma ke san ba zan kai dare ba.
Da kyau! Da kyau!
Salamu alaikum.
Da kyau!
Alai Tanimu.
Na'am Sambo.
Tanimu?
Na'am Sambo. Karkaraga wannan shine abin da ke a matsayina na wakilinsu. Mahaifiyarsu tana so a danka wa yara dukiyarsu a hannunsu don su ci gaba.
Kaga, kaga. Zo mu je ka zauna ka saka Kyau, sa.
Haba Alhaji. Me yasa kake son biyo magana Matar ne?
Da kyau!
Wannan maganar da bata wuce ka bugo min waya. Mu yi ta a waya ba, ka ɗauko kafa tun daga Nasarawa ka taho Kano.
A titi na tsinto shi.
Har san wannan ba maganar waya bace.
Zo ka zauna, shigo shigo.
Inda maganar waya ce ma ni ba zan taso tun daga Nasarawa zo saka. Da su damun yi ta a waya.
To kin ce
Nan za ka zauna, nan bayan ka. Ka zauna ba kujera.
Kujera? Da kyau! Da kyau! Eh, da kyau!
Kika ce a ina?
A titi na tsinto shi.
To amma garin ya suka sako shi?
Ba na gaya miki ba. Ai na faɗa miki.
Yanzu me kake so a yi?
Suna gama binciken shi sun tabbatar da mahaukaci ne, za su sake shi ya kama kansa.
Ba zan ba da takardun nan ba.
Take nashi da
Ba wata dukiya da ba
To ka gani, tashi ka zauna, ka tashi.
Zauna!
Eh, zauna.
Da kyau!
Abin da muka yi da shi.
Da kyau!
To ka tashi.
Ci gaba da juya musu dukiya har lokacin da za su kai manzalin hankali wanda za a iya
Ni na tabbata yanzu 'yan sanda sun fara bibiyar mu kenan, suna farautar mu.
Farauta! Wannan wasiyar ka ce, amma ba wasiyar Alhaji Sani ba.
Ai baki sani Ko da sun yi farautar mu, wannan bawan Allah sai mun gama cin moriyarsa.
Abinda Alhaji Sani ya bar shine bayan rasuwarsa da shekara 5 ‘ya'yansa sun kai munzali, saboda haka a danka musu dukiyarsa a hannunsu su ci gaba da juyawa da kansu.
Kin gane?
Alhaji Sambo, shekara Alhaji Sani Da
Da kyau! Da kyau! Da kyau!
Kaga, kaga.
Muke tufkawa da kai ka ba da dukiyar yaran nan, ba ka ba da ba.
Ga kujera.
Kai Alai Tanimu. Bari in gaya maka gaskiya. Ni fa ba zan ba da dukiyar nan ba domin ba haka aka yi.
Kin gane? Yanzu kin san me zai Idan muka riga muka ja abin da muka ja.
Wala zan me kake bi ne? Dukiyar nan fa ba taka bace.
Sai mu yadda ƙwallon mangwaro, kin ga babu dalilin da guda zai taɓa mu.
Na fi kowa sanin ba dukiyar ka bace kuma ba tawa bace.
Mangwaro!
Mangwaro mana.
To amma ban fahimce ki ba.
Bari dai in je in kawo mishi abinci.
Ni ba na lura ma kamar kana da wata akan dukiyar yaran nan.
Da kyau! Da kyau! Da kyau! Da kyau!
Da kyau.
Allah san ba haka ce.
Haka na faɗa.
To hakika Alhaji Sambo, ina ganin zaka tilasta nan ɗauki mataki na gaba. Ina tabbatar maka
Da Allah ku dan bawa babanmu kujera ya zauna saboda baya jure tsayuwa.
Dan su zo su karɓi dukiyar marayu su
Da kyau.
Ka daɗe baka ɗau mataki ba. Ka je duk matakin da za ka ɗauka, ka je ka ɗauka. Na shirya maka.
A baka lafiya.
Da kyau. Da kyau.
Da kyau. Take nashi da kyau. Da kyau.
Muna son kayan yara ne na makaranta da su jakunkuna, takalma da dai sauransu.
Ok, nan ɓangaren China ne, nan kuma ɓangaren Jamus.
Jamus! Da kyau, da kyau.
Wallahi Alhaji, na rantse da Allah, shedan ne ya shiga zuciyata ya fi ƙarfi na akan wannan al'amari. Kuma lokacin shedan ya shiga zuciyata ban yi shawara da hannun dama ta ba.
Ina dukiyar marayu? Ina dukiyar marayu?
Shine ai kuɗin ne su wato ainihin.
Kaga, Allah Sambo, zan iya yafe maka dukkanin abin da ya shiga tsakanina da kai, amma wallahi ba zan yafe maka dukiyar marayu ba. Ka san matsayinta a gurina, dole sai kai kashinta. Ke kuma ki haƙuri, ki haƙuri, babu abin da baki sani ba daga mijinki. Ina dukiyar marayu? Domin ya zama dole ya shigo da hukuma cikin wannan al'amari. Ita ce kaɗai za ta. Kuna iya shigowa yanzu. Eh, muna tare da shi a falo. Ai na gaya maka. Gashi nan.
You are under arrest, Alhaji.